Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ya ake wani musulmi na. To, yau ma mun dawo ci gaba da fa'idodi da shawarwari akan lafiyoyinmu da jikunanmu, akan matsalar da suke bibiyanmu, mazanmu, akan wata matsala ɗaya: rashin ƙarfi, rashin kuzari, saurin kawowa, ɗaukewar sha'awa. To, ga dukkan wannan fa'idan ɗin ta tattara su, za ta yi ma maganin su da izinin Allah. Wannan fa'ida ce ba ƙarama ba. Fa'ida ce da ya kamata kowa ya ƙoƙari ya jarraba, ya san tasirinta da fa'idar take tattare da shi a kanta. Sabi wannan abubuwan sun addabi maza, ce mafi yawancinmu sukan yawan tambayar mu ta inbox, ta WhatsApp da sauran social media hakan: shin menene abin da zai ƙara min girman gaba? Shin menene maganin saurin kawowa? Shin menene maganin ƙurajen gaba? Shin menene maganin sanyin mara? To, duk inda ka yi amfani da wannan fa'ida ɗin, da izinin Allah za ka samu waraka. Sai kowane ciwo ne suka fi yin addaban maza da mata, da matanmu, kuma ya nisa a cikin tasirin rayuwarmu. Haka zalika kuma mutane ba su ankara da binciken magani da neman mafita ba. To, da izinin Allah za mu ci gaba da ba da shawarwari da tunani da nazari da bincike kan fa'idodin nan, kuma za mu ba da iya gudunmawa iya gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu kan domin a gudu tare a tsira tare akan wannan fa'ida tamu mai albarka. To, abin da ya shafi saurin kawowa, ɗaukewar sha'awa, waye, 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 sanyin mara. To, ka nemi wannan fa'ida ɗin ka jarraba ta. In Allah ya yarda za ta baka tasiri sosai, za ta ƙara ma girman gaba inda baka taɓa tsammani ba. Kuma abu ne ka tada su yau da kullum baka san fa'idar su ba. Abin za ka nema abu biyu ne. Na farko, sai na ukunsu, kuma sai na huɗunsu. Na farko akwai tafarnuwa. Ka samu ƙwaya biyar. Na uku ka samu albasa ja, asalin ja ɗin ta ga ja ɗin, rabin babba. Na uku kuma ka nemi zuma ɗinka, farar saƙa, ka faka a gefe. Na huɗu kuma ka samu pure water 25 cl, ba mil ba, cl. Ka ji ko akwai mil akwai cl. To, in ka sami mil ɗinsa kamar haka, sai ka samu blender, sai ka samu tafarnuwa guda biyar ɗin nan, ka yanka ta ƙanana, sai ka samu albasan nan, rabin nan, ka ajiye ta gefe, sai ka zuba ta cikin blender ɗin nan, sai ta markaɗu, ta markaɗu, ta markaɗu, ta yi diluting, ta tabbata ta markaɗu, sai ka samu mataci. Amma sai ka tace ka ajiye ta gefe, sai ka samu zuma misalin cokali 20 ko 25, sai ka zuba ciki. Sai ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya. Akwai tafarnuwa na ciki, akwai albasan nan a ciki. Ka fahimta? Sannan ka samu ruwa kamar rabin pure water. Ka fahimta? Sai ka zuba, sai ka gauraya, sai ka ajiye shi. Ba tafasa shi za ka yi ba wannan. In ka ajiye shi, ka ajiye shi a gefe. Bayan ka ajiye shi a gefe, sai ka zo wannan ka haɗa, ka haɗa shi da zuma ɗin da wannan, sai ka sari garin Allah waye ka, ka ci kafin ka ci abinci, sai ka sha cokali ɗaya. Haka da yamma ka sha lokaci cokali guda har ya ƙare. Sannan kuma za ka ajiye a fridge domin gudun ɓaci ko ya expire. Ko samu gun da ka san safe ne, gun da ba zai ɓaci ba, sai ka amfani da shi har tsawon ya ƙare. Za ka yi nasarar fa'idan nan kuma za ka tasirantu, kuma za ka bai wa wani shawara shi ma ya ƙoƙari ya jarraba. Fatan kowa ya ji. Wannan shi ne kaɗan daga cikin wannan fa'ida abin da ya shafi ƙara girman gaba kuma da kuzari sosai. Sannan muna tunatar da mutane kar a manta da yin like da share da yin subscribe. Ga masu bibiyan mu a Facebook kuma, kar su manta da yin followers. Sannan kar a manta da yin share ga sauran 'yan uwan musulmi su amfana. Ga masu son kama su kiran lambar mu kai tsaye ko kuma su mana text message, sai mu ce daga baya su kira. To, yau na fara jin bacci.
Kar a manta da abin sadaka, yi wa Annabi Rahama salati. Ina ga na mun dakata saboda dare ya fara yi, kuma na fara jin barci ni ma kaina. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi allazina amanu sallu alaihi wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.